Da Larabci ake ce mata zakatul fitr. To ma'anarta ita ce wata zakka ce da ake bayarwa ta abinci a ƙarshen watan Ramadan, wanda tana zama tilas ga kowane musulmi idan alfijir ya keto na ranar da ba za a ɗau azumi ba, an gama Ramadan kenan, ranar 1 ga watan Shawwal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya farlanta wannan zakka kamar yadda yake cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Muslim ya rawaito, akan kowane musulmi, ɗa ko bawa, mace ko namiji, da mutum zai fitar da sa'i ɗaya na abinci. Abin da ake nufi da sa'i ɗaya kuma shine mudannabi guda huɗu. Shi ko mudannabi shine kamar wannan kenan, za a iya cewa rabin rabi. Kuma idan za a yi awon sai an cika shi ciko na al'ada, shine ya zama ya yi toliya haka, ya yi hula, wanda idan ba a auna shi ya yi tula haka ba to bai zama mudannabi ɗaya ba. Idan ka juye shi a nan, bismillahir rahmanir rahim, to saura uku kenan ya zama na mutum ɗaya. Gashi nan sai ka zuba, nan ma mun cika mun yi toliya, ya zama biyu kenan. Idan muka ƙara yin haka sai ya zanto ya zama uku kenan. Bismillahir rahmanir rahim. To idan saura guda ɗaya sai mu ƙara yin haka. Idan muka ƙara yin haka zai ba mu mudannabi guda huɗu kenan. Idan muka yi haka ya zama mudannabi guda huɗu kenan. Bismillahir rahmanir rahim. Sai mu kawo shi a nan. To wannan guda huɗun, ɗaya, biyu, uku, huɗu, shine ke ba da sa'i ɗaya. A Hausan mu ta gargajiya kwano ɗaya ko mudu ɗaya. To shine wajibi akan kowane mutum. Duka wani musulmi wanda ya wayi gari da rai a ranar sallah kafin tafiya idi, mace ne shi ko namiji ne shi, yaro ne shi ko ƙarami ne shi, ɗa ne shi ko bawa ne shi, wannan zakar Allah ya wajabta masa ita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abdullahi dan Umar. Zai fitar idan yana da ikon fitarwa, idan kuma ba shi da ikon fitarwa saboda ba shi yake ciyar da kansa ba, to wanda yake ciyar da shi zai fitar masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi bayani kamar da ke cikin hadisin Abdullahi dan Umar, za a fitar da ita ne wato sa'i ɗaya na dabino, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir, ko sa'i ɗaya na alkama, ko sa'i ɗaya na cikui. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wa'annan abubuwan. Ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi kuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu fitar da ita sa'i ɗaya na abinci. To da wannan ne malamai suka ce to dukkan abin da manzo Allah sama bai faɗa ba, in dai abinci ne, abin da ake cinsa a matsayin abinci ko na kalace ko abincin dare ko abincin safe, to za a iya fitar da zakka da shi ta fidda kai, kamar shinkafa wacce yanzu ita ce mafi yaduwar abinci a duniya. Sannan za a iya fitar da zakka fidda kai da masara, za a iya fitar da zakka fidda kai da gero, da dukkan wani abu da zai iya zama abinci. An shar'anta wannan zakka fidda kan ne kamar yadda manzo Allah sama ya faɗa a cikin hadisi, don ta zama wato kafara ga shi mai azumi cikin abubuwan da ya aikata bisa rashin saninsa ko kuma bisa saninsa na kuskure a cikin azumi, ko kuma irin ya sha ruwa bayan an kira sallah ko lokaci ya yi bai sani ba. To wannan zakar da kan sai ta zama ta cike masa wannan gurbin, da kuma abin da mutum yakan yi na haramun saboda san zuciya ko kuma rinjaye na shaidan, ya yi sibil da baka, ya faɗi wata kalma da bai kamata ya faɗa ba, ya aikata wani abu wanda bai dace a ce mai azumi ya yi ba. To ita wannan zakar sai ta zama tsarkakewa gare shi, sannan kuma sai ta zama ciyarwa da sanya farin ciki a zuciyar miskinai masu ƙaramin ƙarfi da marasa shi a ranar Idi, wanda kuma malamai sun haɗu akan cewa daga cikin hikimar ta shine don a wadatar da su ga biran roƙo. An samu lokacin Sayyidina Umar dan Abdulaziz, wanda su suka fi sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi wasiya akan cewa a je a karɓo, ya faɗi abubuwan da za a karɓo, ya ce ko kuma a ba da kuɗi a madadin haka. Da wannan ne da wa'yansu athar da aka samu daga wasu sahabbai a cewa wasu malamai suke ganin a iya idan aka samu talakawan da kuɗi suke buƙata, to a ba su kuɗin da za su sai abincin ko su sarrafa abin da suke da shi. Wannan shine ra'ayin al-Imam Abu Hanifa, kuma ruwaya ce duk da ba da ita ake fatawa ba a mazhabar Imamu Ahmad, kuma al-Ashhab a cikin malaman Malikiya ya tafi akan wannan ra'ayi. Duk da cewa Ibn al-Hajib, Allah ya ji kansa da rahama, a Malikiya yana ganin hakan ba zai yiwu ba sai idan Wato an samu miskinin da aka tabbatar da cewa in an bashi abincin farin cikin ba zai tabbata ba sai an bashi kuɗi. Amma abin da malamai suke faɗa shine, in dai kana da ikon da zaka fidda abinci, to kayi irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya, wanda shine ba saɓani, ka fitar da abincin shine yafi. To kafin a dawo daga idi wajibi ne mutum ya fitar da ita. Idan bai fitar da ita ba, to ya saba wa Allah, tilas ne ya fitar da ita daga baya, amma baya cikin waɗanda za a ba wa ladan zakafin da kai, sai dai a bashi ladan sadaka in kuma Allah ya ga dama ya karɓi tubansa. Lokacin halacci kuma shine daga shan ruwa na ranar 28 ga azumi. To wanda duk yake da wani uzuri ya iya fitarwa, da kuma wanda ya hango cewa a'a, ai miskinan da zai bawa ma watakila tun ma a ranar ba su da abin da za su sha ruwa, to wannan shi ya ma kamata a ce a bayar din. Wanda bai mallaki abin da zai ci ba a ranar, to zakka bata waje ba a kansa ba. Amma idan aka kawo masa sadaka ya zanto ba a tafi idi ba, zai iya ware iya abin da zai ci kuma ya samu ragowa, to zai fitar daga wannan ragowan ne. Dole ya fitar da daga wannan ragowar. An so kowane mutanen gari su ba wa 'yan garinsu na kusa da su, domin a haka ne 'yan uwantaka za ta fi ƙarfafa, za kuma a fi samun soyayya a kusa da gida. To amma idan ya zanto garin mafiya yawancinsu masu kuɗi ne, ko kuma mafiya yawancinsu ana zaman kowa shi kaɗai yake zama, ba ma ka san inda za ka samu mutumin da yake da ƙarancin arziki ba, to a wannan yanayin ya halatta ka kaita inda ka fi tunanin cewa za a fi amfana da ita.
Zakatul fitr wata zakka ce wadda take da alaka da shan ruwa, wata yan gama azumi, don ake mata zakatul fitr, zakar da ake bai bayan an sha ruwa an gama azumi. Zakka ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara mishi yadda da shi da mahaifin shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wajabta zakatul fitr akan ɗa da bawa, babba da ƙarami na musulmi. Ya wajabta ta sa'i ake bai na dabino ko sa'i na sha'ir ko sa'i na abinci. Watan abincin da aka shekaro ana ci shi ake so a fitar sai a bayar, a ba miskinai da fakirai. Malamai sun yi saɓani wa ake baiwa. Wasu na ganin duk wanda aka ce a ba zakka guda takwas ɗin da aka faɗi cikin suratul Tauba duk su za a ba. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, kala biyu kawai, daga miskinai sai fakirai, su kawai ake ɗaukar wannan zakka a bayar, wato su ne mabukata, wanda baya da shi gaba ɗaya da wanda yake da shi abin da yake da shi baya isa shi. Me ake fitarwa? Kamar yadda muka faɗi, ana fitar da abincin da aka shekaro ana ci. Ana ba da wannan zakkan ne tana magani guda biyu, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Sunan Abi Dawuda. Na farko, tuhuratul lisa'im, tana tsarkake mai azumi daga yasassan magana da ƙananan zunubai da yayi. Na biyu kuma qu'umatan lil masakin, abinci ne ga miskinai. Wato ran sallah ba a so a ga ƴan uwa musulmi suna bara, ba a so a samu miskinai. Sai musulunci ya ce an wajabta ma kowa ya bayar, in dai abinci ne suke fita buƙata, to ran sallah ga ya an ba su. Don haka ya ku masu bara, in kun samu zakatul fitr ku ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne ran sallah a ga almajiri cikin garuruwan musulmi. In an gane yana nuna ko dai musulmi ba su fitar da zakatul fitr ba, ko kuma an fitar an bashi, shi bara ne yake domin ya tara kuɗi, ba baran neman abinci yake ba. Kowane musulmi me zai bai? Kowane musulmi zai fidda sa'i ɗaya, wannan shine girman sa'i ɗaya irin wanda ake sayarwa kasuwa, ko kuma mudu guda huɗu, wannan shine mudu guda huɗu. Idan za a bayar, za a cika ne, za a cika mudu, za a cika sa'i ɗaya ne. In mudu ne kuma za a cika mudu. Inda babu wannan, babu wannan. Abinda an mudu dama min madda ya mudu, wanda ya miƙa hannu ne, mutum matsakaicin mutum, idan ya miƙa hannaye ne haka aka cika, to shi zai cika wannan. Mutumin da ba babba ba sosai kuma ba ƙarami ba sosai. Don haka sai a cika wannan da hannu so huɗu na shinkafa ko dabino ko inabi ko zabibi ko wani abinci da yake da sauƙin ci irin wanda ake ci ran sallah. Za a iya bayarwa da gero, wanda baya da komi sai gero zai iya bayarwa da gero, to amma ya san makasudin yin ta domin a samu abincin sallah, kuma ba a cika yin abincin sallah da gero ba. Wani irin mutum ke bayarwa? Wanda ke da wani nau'in dukiya, wanda yake da abin da zai ci ɗai, abin da ya rage shine nisabinta. Wata in gidanka akwai abin da za a ci na sallah, wani abinci ya rage, to wannan abincin shine abincin da za a fidda zakatul fitr da shi. Mai gida yana fi samma kowa cikin gida nai, kowa yana fi samma wanda yake ciyarwa. Duk wanda yake kai ne wajibi ka ciyar da shi, zaka fitar mai zakatul fitr. Har jariri in akwai, in dai an haifi jaririn kafin rana ta faɗi ran azumi na ƙarshe, to za a fi san mai zakatul fitr.
In akwai ciki fa, Imamu Ahmad ya ce ya so a fi ma ciki. Ibn Qayyim ya karfafi wannan magana cikin Zadul Ma'ad cewa ana fi ma ciki in akwai shi, in dai an busa mai rai sai kasance shi ma an fi san mai, domin abinci ne ake son miskinai su samu. Wasu idan suka auna zakatul fitr sai su girgije, ba a girgijewa, cikawa ake yi, domin mudu aka ce ka bai. In ka je kasuwa sayan mudu aka girgije, zaka ce baka so wanda aka girgije. Allah ya ce wa taj'aluna lillahi ma takrahuna, kuna ba Allah abin da ku ba ku ansa. Idan ka je kasuwa ka ce to ga mudu za a baka, zaka ce a baka so sai an cika. Za kai ma ka cika ka baiwa Allah, sai miskinai su samu abinci. Hudu da wannan ko kuma ɗaya da wannan. Allah ya karɓa muna, Allah ya sa mu yi saboda shi. Ana ba da ita ne kafin a je sallah. Yanzu da ake COVID-19, yanzu mutane suka fi tsananin buƙata. Zaka kana iya wa kila ma in gidanka buhu ne za a saye, an auna kowa ya kama buhu, sai a sai buhu ɗaya a ɗauke shi da yake aje a kai ma bayan Allah masu buƙata. Kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbih fa salla. Lalle wanda ya fidda zakatul fitr ya ambaci Ubangiji ne hanyar zuwa idi kuma ya sallah idi, lalle ya samu babban rabo. Allah ya samu babban rabo, Allah ya karɓe ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, saboda wannan munasaba da muke ciki yanzu, kun ga ya rage mana saura kwana ɗaya ƙaramar sallah ko saura kwana 2, yana da kyau mu yi bayani dangane da wata nau'i ta zakka, ita ce zakatul fitri. Musamman zakatul fitri ta zama kamar ainihin wato gadon gargajiya a cikin musulmi, saboda duk inda ka je ka samu musulmi, alhamdulillahi, suna yin zakafi da kai da gwargwadon iko. Sai dai akwai buƙatar a gane menene asalin sunna game da zakafi da kai, menene kuma abubuwan da suka shigo waɗanda kurakurai ne. Kuma tunda muna fuskantar sallar idi, waɗannan ayoyi kuma dama suna cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala, yana daga cikin iqamatu salati halartar sallar idi, yana daga ciki, domin ba ainihin sallolin farilla ne kaɗai wannan aya take magana ba. Wato Allah yana siffanta muminai ne a cikin ayar. To duk wata sallah da shari'a ta nemi ka tsai da ita, wannan sallah dole ce ko ba dole ba, ta shigo cikin ƙarƙashin wannan aya, wadda in kayi wannan sallah wannan siffa za ta tabbata gare ka. A ƙarƙashin haka jama'a, ita zakar da kai gaskiya farilla ce, wajibi ce, da nassin hadisi sahihi wanda ya zo ainihin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Lallai zakar da kai wajibi ce, farilla ce. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta zakar da kai ga dukkan ainihin namiji da mace, yaro da babba, ɗa da bawa, amma daga cikin musulmi. Ma'anar wannan magana ita ce, idan matarka Kirista ce, in matarka ba Yahudiya ce, kai musulmi ne, ba za ka yi mata zakar da kai ba. Idan bawanka kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba za ka yi mishi zakar da kai ba. To amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ya kasance waɗannan mutane, waɗannan al'umma, matarka, 'ya'yanka da dukkansu musulmi ne, to zakar da kai ta hau kansu. Innama abin da malamai suka kai suka komo, shin tana wajaba a kansu ne ko akan wanda yake ciyar da su? Wasu malamai sun tabbatar da cewa ai tana wajaba a kan kansu ne. Na haka in matarka tana da hali, ita za ta yi wa kanta zakafin da kai. In ɗanka yana da hali, shi zai wa kanshi zakafin da kai. Idan yaro ne maraya a gidanka, uban shi ya bar mishi dukiya ko kuma yana da dukiya, a cikin dukiyar ne za a yi. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da wallahu alam malamai ainihin sun tattauna. Wasu kuma sun ce a shi mai gidan ne zai yi wa ainihin dukkan waɗanda ke ƙarƙashin shi wannan zakafin da kai. A ƙashin gaskiya saboda Allah, zakafin da kai tana hawa kan kowa ne akan dukiyar shi. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Ma'ana idan kana da hali za ka yi zakafin da kai, matarka in tana da halin kanta za ta yi zakafin da kai, to zakat tana dawowa kanka a lokacin da matarka ba ta da hali. Ɗanka zakkar shi za ta dawo kanka a lokacin da ba shi da hali, amma in yana da halifa a cikin dukiyar shi sai a mishi zakkar da kai. Ku karanta littafin Fiqhu Zaka na ainihin Malam Qardawi. Idan jama'ar musulmi kun fahimci wannan mas'alar, to ya dai tabbata babu tantama da wannan hadisi cewa zakkar da kai wajiba ce, kuma wajiba ce akan musulmi. Yaushe take wajaba? Zakar da kai tana wajaba ne da zarar musulmi ya halarci watan Ramadan, ya kai ya yi azumin ko bai kai ya yi azumin ba. Barin warware wannan takaddamar ita ce, da a ce yau za a fara azumi, wane yana nan da ran shi, da lafiya ko babu lafiya, Sai aka waye gari kashe gari sai ya rasu. Idan Allah ya kai mu lokacin da za a yi zakar da kai a wannan gidan, in dai har za a yi zakar da kai a gidan ana da hali, to wannan da ya rasu 1 ga watan Ramadan ko 2 ga watan Ramadan, to za a yi mishi zakar da kai. Ina fata an gane. Shi ɗin nan balagagge ne ko ba balagagge ba ne, matuƙar ya halarci wannan wata mai albarka ko da daidai da kwana guda ne. Ina fata an gane wannan. Da a ce za a haifi yaro a daren nan na yau, sai a wayi gari gobe an yi azumi, wannan yaro ya halarci wannan ainihin wato albarkar watan azumi. Amma da za a haife shi a daren nan na yau, kuma ya zama a daren nan na yau an ga wata, gobe sallah, to ba za a yi mishi zakafin da kai ba, domin ba shi da alaka da Ramadan, ba ɗan azumi ne shi ba, sallau ne. Ina ma'ana haka? Ba a haife shi cikin watan azumi ba, saboda ana cewa an ga wata da almuru, to watan azumi ya fita, don haka ba za a yi mishi zakafin da kai ba. Amma in aka ce an haife shi a yau kuma an yi azumi ɗaya a gobe, to an haife shi cikin daren azumi kenan, don haka zakafin da kai ta haɗa hadda shi kenan. Idan kun fahimci wannan jama'a, zakafin da kai tana hawa kan musulmi ne da halartar watan Ramadan, ba wai lallai da yin azumin ba, ba wai lallai da kasantuwar cewa ya samu kanshi da lafiya ko da rashin lafiya ba. In dai ya gilma cikin watan azumin, to za a yi mishi zakafi da kai ko da ya mutu kafin sallah. Ya kamata musulmi su gane wannan. Wannan shine abin da ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan kun fahimci wannan da kyau, zakkar makurar lokacin fitar da ita shine wayewar garin sallah kafin a fita sallar idi. Kar ka sake a tafi sallar idi baka ba da zakar da kanka ba, ko da ka auna ta ka aje ta a ɗaki ko a ƙofar ɗaki ko a shago, sai da aka dawo sallah ka bayar da ita. Na'am, wajabci ya sauka a kanka, sai dai kai co kayi asarar lada, ba za ka samu ladan zakar da kai ba, sai dai ladan sadaka, gama garin sadaka, wadda gama garin sadaka ta yau da kullum ba ta kai ladan zakar da kai ba, ba ta kai ta kankare zunubai ba, ba ta kai ta ɗaukaka martaba da daraja ba. Ina fata an gane. To idan al'ummar mu sun gane wannan, sai malamai suka ce idan akwai wani kwamiti na tattarawa da raba zakka wanda zai iya fara tattara zakka da kai ɗin kafin ranar da ake buƙatar a wadatar da talakawa daga bara da makamantan matsaloli irin waɗannan, to daidai ne tun 1 ga Ramadan ko 2 ga Ramadan ko 3 ga Ramadan ka auna zakar da kanka in kana sa rai daidai ranar sallah da za ta kai maka za ta same ka a cikin wadata. Amma mun kana ganin cewa kai kam tsamma a rabbuka ne, mai yiwuwa ya zama ranar sallar ta zo ta same ka da wadata ko babu wadata, to ba irin ku ne za ku ba da zakar da kai in advance ba kafin lokacinta. Amma babban Alhaji ne ko mai wadata wanda yana da yaƙinin ranar sallah gari zai waye, yana da abinci, yana da abin cefane, to in ya tabbata haka zai iya fitar da zakar da kanshi ranar 3 ga watan azumi, 5 ga azumi, 10 ga azumi, sai ya kai wa kwamitin tara zakka, sai a fara tarawa. Sai zama kwana 2 kafin sallah sai a samo ledoji a kakkasafta, tiya uku uku ne, tiya biyar biyar ne, tiya shida shida ne, za a raba wa miskinai. To ya kamata jama'ar mu su gane alhikma fi tashri', hikima wajen shar'anta al'amura. Mu a nan ƙasashenmu baƙaƙen fata, abincinmu ba irin abincin Larabawa ba ne, wato ba kamar dabino ba ne da Balarabe zai zauna ya ci dabino ya tashi ya sha ruwa ya ci abinci. Ko ka samu buzu a ƙasar Nijar ya ci cikui, cikui na man shanu ko na raƙumi, ya ci ya ƙoshi sai ya sha ruwa. Bahaushe ba zai yi wannan ba. Bahaushe masara ce yake surfawa ya daka ta da abin miya. Don haka a babi na adalci, abin da aka ce a ciyar da talakawa a wunin sallah, idan ka ɗibi masara ka bashi, ka yi mishi halfway ne, ka yi rabin ciyar da shi. Ashe kamata ya yi kwamitin zakka lokacin da za su tattara zakka tsawon watan Ramadan, sai su siyar da kashi 30% na abin da suka tara. Kashi 70% sai su raba musu a matsayin hatsi, sai a rinka haɗa musu da dubu ɗaiɗai ko 500-500 ko dubu biyu. Kaga an bashi shinkafa, an kuma bashi kuɗin cefane.
In ba haka ba, abin da ake cewa zai zo ya tara buhu guda na masara a gida, abin da ake tsoron shine mai bara. Sai kuma a gan shi ƙofa Alhaji wane yana cewa allazi wahidin, lafiya ce, wallahi ban yi cefa ne ba ne. Don haka ashe kun ga ya kamata mu iya gane abin da aka ce a ba su abinci su talakawa a wannan wuni. Don haka sai ku lura da kyau. Wannan ina ba da shawara ne dangane da abin da ya kamata kwamitin zakka su yi. Malamai ne su, ba lallai su ɗauki shawara ta ba, amma a bisa fahimtar da ne wa shari'ar musulunci da aka ce a ciyar da talakawa, in ka ɗauki masara ko gero ko shinkafa ka bashi, to akwai sauran aiki. Har yanzu yana da hujja ya yi bara, da hujja cewa me na cefa ne yake nema. Ina fata an gane wannan kenan. Ashe a ƙarƙashin haka kenan yanzu idan wani ya ɗauki kuɗi ya baiwa miskini madadin ya ba da abinci ta yi. Imam Abu Hanifa ya ce ya halatta dama ba da kima, shine ka kimanta cewa zakafin da kan gidanka buhu nawa za ta kama, tiya nawa za ta kama, mudu nawa za ta kama. Abu Hanifa ya ce sai ka kinta ta kuɗin, sai ka ɗauki kuɗin sai ka bayar. Ya ce ya halatta. Inna ma malamai ba su ɗauki wannan fatawa ta Abu Hanifa ba sai a babin maslaha, cewa in an karɓi hatsi daga wasu musulmi to za a iya karɓan kima kuɗi daga wasu musulmi, domin ya zama nan a bayar da hatsi a kawo kuma a haɗa da kuɗin cefane. In ba haka ba kuma waccan shawara ta farko wadda na gabatar. Don haka ku gane daga cikin hikimar zakafin da kai ita ce, hikima ta farko tana dawowa zuwa ga kai mai yin azumi. Zakafin da kai tana wanke ka, shine ma'anar fidda kai ɗin. Fidda kai shine zakatul fitri.
Masu cewa to ni zakkan nan ba sai na ba da abinci ba, abincin nan na yi lissafi naira kaza kenan, to ga kuɗi. Manzo Allah bai ci a ba da kuɗi ba. Masu cewa to ai yanzu idan ka ba talaka abinci ina ya samu kuɗin niƙa, muka ce look, kafi annabi wayo kenan ko? A zamanin shi ba talakawa da ke bukatan kuɗin ne? Ku bani amsa. Babu su? Ya bai ci a ba da kuɗi ba. Sai kai mai hikima ko? A ai Imamu Abu Hanifa Allah ya ce wa ma atakum Abu Hanifa wa ma atakum rasul. Manzo yake magana, ba magana wani malami ba misali. Saboda haka duk wanda ya ba da kuɗi a madadin zakar fidda kai ba zakka ya bayar ba. Kuma inda gaske tausayin talaka kake, ba shi abincin kuma ka sake ba shi kuɗin mana. Ka ce to ga abincin nan ga kuɗi taimako. Ba za ka ce ka ba da kuɗi ba. Sannan zakar fidda kai ana fitarwa dangin abinci guda huɗu ne: cikui da dabino da kuma ainihin zabibi, sannan kuma da alkama. To amma cikin hadisin ɗan Abbas ya tabbata cewa zakar fidda kai qutul sa'im wa tuma, tsarkake mai azumi daga laifi da yayi ne. Sannan kuma duk abincin da ɗan adam zai ci ya rayu ana iya ba da zakar fidda kai daga gare shi. Kenan kina iya ba da zakar fidda kai hatta ma da garin kwaki, ƙwarai kuwa, da garin dawa, da garin alabo. Ai kun san alabo ko? Da garin da ake yin tuwon amala, ba ana ci ba? To ya halatta ki ba da zakar fidda kai daga wannan. Zakar fidda kai zaki ba duk mutum ɗaya a gidanki. Misali ke a matsayinki na uwa, ga miji baban 'ya'yanku, ga ku da 'ya'ya guda 8, rai nawa kenan? 10. To kowane yaro zaki bashi, duk mai rai zaki bashi mudun nabi 4. Mudun nabi idan kika cika sai ki zuba a daro ɗaya kenan, ki zuba 4 ɗin nan shine sa'i ɗaya. A ce to mai gida ga naka, uwar gida haka. Yaro ko wannan ne kai ko ɗan da aka haife shi yau ne za a fidda mai zakar fidda kai. Masu cewa ko mace mai ciki, a muka ce a banda mai ciki, mai ciki ai ta ci ba ta ci ba ne, ba mu sani ba zai zo ko ba zai zo ba misali, babu shi cikin lissafi, mu bari sai mun gan shi tukun kiri har da mu zo sannan a fidda mai zakar fidda kai. Zakar fidda kai idan aka fitar bayan sallar idi to ba zakar fidda kai ba ce, zakka ce kawai gama gari, ba za a bata hukuncin zakar fidda kai ba. Idan mutum ba shi da hali ba lalle ba ne ya kukuta ya sayar da kaza kaza. Allah baya ɗora mare abin da ya fi ƙarfinta. Kuna fahimta ta da kyau? Zakar fidda kai ba za a ɗauke ta daga unguwa uku a kai ta Kundila ba, ko a kai ta Gezawa, la inda mabukata suke nan za a ba su.
Allahumma sai idan akwai masu buƙata da suka bukatuwa sama da nan misali, sai mu kai inda ake da buƙata wajen ita wannan zakka ta fidda kai. Ina fata an gane ko? Zakar fidda kai kenan. Wasu na ganin ana iya fidda zakkan nan ko da 1 ga Ramadan ne, amma lokacin bayarwa a bari sai lokaci yayi. Mu muka ce a ku bari tukun sai idan an ce za a je sallar idi, kafin a je ku fitar ku ba waɗanda suka cancanta a ba su. In kika fidda zakar fidda kai kafin ki ba waɗanda suka cancanta a ba su, sai kika yi sakaci kika aje aka sace, to sai kin biya, dan laifinki ne. Amma in wani ne ya sirɗaɗo ya kurnano ya bi dare da rana ya sace bayan kin adana zakka inda ya, to wannan ba za ki, dan ba sakacinki ba ne. Amma sakaci kika yi, dole sai kin biya. Wannan na ga muku kenan a taƙaice. Allah ya ba ku ikon fitarwa, ya karɓi azumin mu, ya muku albarka gaba ɗaya.